Farko in mutum ya karɓi ɗariƙa, to ya riƙe salloli guda biyar ya riƙa yi.
والطهارة المائية.
Ya riƙa yin alaula, yana yin salloli guda biyar a cikin jami'i.
وإذا أخذه لا يتركه إلا لعذر،
Sharaɗi na biyu, in ka karɓi ɗariƙa ba fita har abada, za ka yi ta yi ba fita, sai dai in uzuri na rashin lafiya ko wani abu.
لأنه عهد مع الله.
Don ka yi alkawari ne za ka bi Allah.
والعهد كان ميثاقا.
Alkawarin Allah kuma abun tambaya ne.
ثالثا، لا يخلط بطريقة أخرى.
Na uku, duk ɗariƙun waliyai gaskiya ne, amma in kun karɓi ɗariƙa ba za ku haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa ba.
عدم زيارة.
Rashin ziyaran wani waliyi, rayayye ne ko matacce, sai waliyin da yake cikin ɗariƙar Tijjaniya.
ومحبة الشيخ وجميع الخلفاء.
Dawwamar da soyayyar Shehu Tijjani da dukkan sahabban Shehu Tijjani gaba ɗaya.
إذا كان الوالدين في الحياة
Idan iyayenka suna raye, idan ka karɓi ɗariƙa, to ka riƙa neman yardansu.
يسعوا لكسب رضاهم.
Ku riƙa aiki don neman yardan iyayenku.
قبلوا.
Kun yarda da sharaɗan wanda za su karɓa, kun yarda? To kowa ya buɗe hannu na mutum, kowa ya buɗe hannu ya karanta Fatiha da Salatul Fati da niyyan zai shiga ɗariƙa.
82.
Na.